Jigajigai na ƙungiyar Obi da Kwankwaso dai na kan hanyar zuwa Kaduna da ranar yau ɗin nan domin wani babban taro na magoya bayan Peter Obi da Rabi'u Musa na Kwankwaso. Kuma ɗaya cikin jeri na bukatun da suke shirin fuskanta dai na zaman ficewa cikin gidan ADC da kila takara a jam'iyyar NDC. Jam'iyyar kuma da ta ce ta wasa tsawon makonni guda 2 domin nazari da amincewa da takara a cikinta. Ana dai ƙara kusanta wa'adin fidda gwanin takara ta shugaban ƙasa a tarayyar Najeriya. Cikin halin ruɗu a ɓangaren ADC, jam'iyyar da har yanzu ke zaman jiran kotun koli domin sanin na shugabanci na halali. Abin kuma da ke ƙara jefa tsoro a zukatan 'ya'yanta da ke fuskantar barazanar kasa tsayawa zaɓe a ƙasar. Muhammad Awal Musa dai na zama shugaban ƙungiyar Oke ta Peter Obi da Kwankwaso rashin arewacin tarayyar Najeriya.
Da shi Obi da shi His Excellency Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso, a wannan gaba da ake ciki ba ma su suka ce a je a ce su fito takarkarin shugaban ƙasa ba. Al'ummar Najeriya ne suka haɗu suke ganin cewa a ƙarƙashin su idan suka samu jagoranci, Najeriya za ta samu abin da muke nema na canji na alheri a wannan ƙasa tamu mai albarka. Saboda haka suna nan suna jira duk abin da 'yan Najeriya suke buƙata. In dai wannan abu wanda zai kawo sauyi ne a wannan ƙasa tamu mai albarka dangane da halin da muke ciki na wannan ƙangi na rayuwa, a shirye suke su ansa.
Ƙoƙarin ceto ga ƙasa ko kuma so na zuciya mai zafi. Tun a cikin makon jiya ne dai 'yan ADC suka fara zaman jiran rana ta hukunci a ɓangare na kotun koli ta ƙasar. Kafin kuma masu adawa su fara nunin yatsa cikin gidan APC. Jam'iyyar da suke zargi da matsin lamba alƙalan kotun ƙolin na ba da hukuncin da ke mika ADC zuwa ga Nafi'u Bala. To sai dai kuma ƙoƙarin ficewa a cikin ADC na ya shafi farin jini da kila kwarjini na adawar da ma tashinta daga babban dodo cikin gidan na siyasa zuwa magen lami da bata cizo balle ta kusa. Abubakar Sadiq dai na zama taimakin sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa da kuma ce suna shirin tura a dunkule.
Ina baka tabbaci ba wani tayi ko kuma wani abun da zai sa su tashi daga matsayin da suka yi kan nema ma Najeriya mafita, kuma kan tafiya da aka dunkule na shugabannin adawa wuri ɗaya. Ai shi tayi ga jam'iyya ba za a taɓa ƙarewa ba, saboda wasu jam'iyyu kullum suna neman mafita ne ai.
Ana kallon haɗakar da alamun tasiri cikin fagen na siyasa, inda kafin sabon tayin da take ƙara fitowa fili, ana shirin karan battar jam'iyyu guda biyu a zaɓukan da ke tafe. Faruk Bibi Faruk ne na shirin cikin siyasa ta ƙasar.
A 2023 ma da suka bari shi Bola Tinubu ya ci zaɓe, ai rashin haɗin kai ne. Ai da a lokacin Peter Obi ya zauna tare da Atiku, Kwankwaso ya zauna tare da Atiku, shi Atiku ko bai takara ba ya zama uba, in kansu a haɗe yake, to da tabbas ƙuri'un da za su iya kawowa dama za su kayar da Bola Tinubu. Amma tunanin kowa sai ya je an sa shi a rubuce a cikin tarihi cewa shi ma an yi wannan takarar da shi, kuma shi na neman shugaban ƙasa yake, shi ne yake kawo targaɗe ga tsarin adawa a Najeriya.
Ɗaukaci na jam'iyyun tarayyar Najeriya da na da zuwa ƙarshen watan gobe na Mayu da su tabbatar da fidda gwanayen nasu a zaɓukan ƙasar da ke tafe. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.